نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Godiya ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan dandali a wannan safiya ta Asabar, wanda kuma ya dace da yini na 30 ga watan 9 shekara ta 2006 miladiya. Abinda zan yi magana a kai zan taƙaice shi ya zanto cikin abubuwa guda uku. Abu na farko, falalar Alkur'ani. Abu na biyu, kasancewar Alkur'ani littafin shari'a. Abu na uku, nasihohi na musamman ga mai karatun Alkur'ani. Alkur'ani shine littafi mafi girma da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar, shine littafi mafi daraja, shine littafi mafi kima. Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi don ya jagoranci sauran littattafan da suka gabace shi. Yace da annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: wa anzalna ilayka alkitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi. Mun saukar da wannan littafi akan ka da gaskiya, kuma shi littafin yana gaskata littattafan da suka riga shi zuwa. Ya gaskata Attaura da Linjila da Zabura da Sufi Ibrahim. Sannan wa muhaiminan alaihi, ya shafe hukunce-hukuncen da suka kunsa da dokokin da suka kunsa sai nashi. Wannan ke nuna darajar Alkur'ani mai girma da ɗaukakuwarsa akan sauran littattafai. Idan malamai sun tashi yin bayanin falala na Alkur'ani mai girma, suna kasa zance gida biyu. Kashi na farko, falalar Alkur'ani gaba ɗayansa a dunkulensa. Kashi na biyu, falalar waɗansu ɓangarori na Alkur'ani. Gaba ɗayansa littafi ne mai falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito: ikra'u hadha alquran fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah. Ku riƙa karanta wannan Alqur'ani domin zai zo yana ceton masu karanta shi a ranar tashin kiyama. Ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce za a ce da ma'abucin Alqur'ani a ranar tashin kiyama: iqra warqa warattil kama kunta turattilu fid dunya, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin kunta taqra'uha. Bayan an yi hisabi an tabbatar da yan aljanna cikin aljanna, za a faɗa wa dukkan wani ma'abucin Alqur'ani: karanta abin da ya sauƙaƙa na Alqur'ani dan ka ƙara matsayi na sama. Kana karantawa ana ƙara ɗaukaka darajarka a cikin aljanna. Kina karantawa ana ƙara miki matsayi a benayen cikin aljanna. Ƙarshen matsayinka shine ƙarshen abin da ka iya karantawa. Ƙarshen inda za a ajiye ki shine ƙarshen inda kika iya karantawa. Wannan ke nuna akwai bambanci tsakanin mai har da izu 2 da mai izu 3. Akwai ko bambanci tsakanin mai ta izu 5 da ta mai izu 10. Akwai bambanci tsakanin wanda ya haddace gaba ɗaya da wanda bai sami nasarar haddacewa gaba ɗaya ba ta fuskar matsayi a cikin aljanna. Duk wannan yana nuna falalar Alqur'ani a jumlatansa, a gaba ɗayansa. Manzo Allah ya bayyana cikin hadisi sahihi cewa as-siyam wal Qur'an yushaffi'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah. Da azumi da Alqur'ani za su ceci bawa a ranar tashin kiyama. Azumi zai ce: ya Ubangiji, na hana shi ci da sha da kuma sha'awa, da haka ka bani cetonsa. Alqur'ani kuma zai ce: Ya Ubangiji, na hana shi barci da daddare, dan haka a bani cetonsa. Manzo Allah ce sai a danka ceton bawa a hannun azumi da Alqur'ani, sai bawa ya samu shiga aljanna. Dukkan wannan yana nuna falalar Alqur'ani a jumlacensa gaba ɗayansa. Na daga cikin abin da ke nuna falalarsa a jumlacensa gaba ɗaya, dukkan littafin da Allah ya saukar kafin Alqur'ani, Ubangiji ta'ala ya ɗora nauyin kare shi ne a hannun waɗanda suka yi imani da annabin da aka saukar wa littafi. Alal misali at-Taura, Ubangiji ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyun wal ahbar bima istuhfizu min kitabillah. Ustuhfizu min kitabillah, wato an ɗora nauyin kare ita at-Taura a hannun waɗanda suka yi imani da ita, wanda suka yi da manzancin Annabi Musa alaihi salam. Wato kaga kenan su aka baiwa tsaro ko gadin at-Taura dan su tsare ta ko su kare ta. Daga ƙarshe sai suka ci amana. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa yaquluna sami'na wa atayna. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'ihi yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tu'tahu fadharu. Sai suka ci amanar da aka tsora musu ta kare littafin at-Taura. Wannan ta sa canje-canje suka shiga cikin littattafan ahlul kitab, wato Yahudu da kuma Kirista, saboda an ɗora gadon su a hannun ɗan adam wanda yake cike da son zuciya, wanda Allah ce innahu kana zaluman jahula. Amma Alqur'ani sai Allah ya ɗauki nauyin kare shi shi da kansa, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu ne muka saukar da wannan zikiri, wato Alqur'ani, sannan kuma mu ne za mu kare shi. Yana daga cikin abin da ke nuna falalar Alqur'ani, dukkan littafin da ya wuce baya a tarihi littafi ne na shari'a, amma ba littafi ne na mu'jiza ba. Alqur'ani ne kadai ya zama littafin shari'a haɗe da mu'jiza. Idan an ce mu'jiza, abin da ya fi ƙarfin wani ya koya, gagara koyo, wannan ita ce mu'jiza. Alal misali, at-Taura littafin shari'a ne, amma ba mu'jiza a cikinta. Mu'jizar Annabi Musa ita ce alqaha fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Sanda da zai jefar ta zama macijiya da hannu da yake kyalli kamar rana. Mu'jizar Annabi Isa ita ce ihya'ul akmahi wal abras bi iznillah, a ibra'ul akmahi wal abras bi iznillah, ihya'ul mauta bi iznillah, rayar da matacce da izinin Ubangiji, warkar da mai makanta da izinin Ubangiji. Ashe littafin sa na Linjila littafi ne na shari'a kadai, amma babu mu'jiza a cikinsa, wato babu gagar koyo. Ba a yi takara da mutane cewa in kun isa ku kawo kwatankwacin Linjila ba, ba a yi haka da su ba akan Linjila, ba a yi haka da su ba akan Attaura. Amma Alqur'ani shi kadai ya zama littafin shari'a sannan ya zama mu'jiza. Shi ne littafin da ya ƙunshi dokoki da tsare-tsare na rayuwa ta mutum shi kadai ko shi da jama'a, sannan kuma shi ne littafin da ya ƙunshi mu'jiza. Aka kalubalanci mutane su kawo irin su suka kasa a matakai ɗaiɗai har guda uku. Mataki na farko, kan su kawo Alqur'ani gaba ɗaya. Walla in ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Cewa inda mutane da aljanu za su yi taron dangi, su yi musayar ra'ayi, su tara bayanai, kowa kwakwalwarsa ta ba da kyautar abin da za ta iya bayarwa na wata kalma da ke cike da fasaha da basira da zakakuranci, duk su taru da juna ala an ya'tu bi misli hadha alquran, kan cewa za su kawo wani abin da yayi kama da Alqur'ani, la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya kawo irinsa ba, walau kana ba'dhum li ba'd zahira, ko da sashi ya taimaka wa sashi a cikin su. Kaga wannan Qur'ani ka tokan ɗansa gaba ɗaya, sura 114, izu 60, juz'i 30, suka kasa kawowa. Sai aka sake sassauta kalubalen zuwa ga sura 10. Am yaqulu naftara, qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Suna cewa manzo Allah ne ya kago Alqur'ani, shi kirkiro shi. To ka ce da su, tunda dai shi kadai ya iya ya kirkiro Alqur'ani gaba ɗaya, ku a taron dangin ku me zai hana ku kirkiro sura 10 irin Alqur'ani?
Ku je ku kirkiro surori 10 kaɗai, ba 114 ba, irin Alqur'ani. Ku taimaki duk, ku nemi taimakon duk wanda za ku nemi taimakon sa inda gaske ne. Suka kasa kawowa. Ubangiji sai ya sassauta matakin kalubalen, aka mayar da shi sura ɗaya tak, sura ɗaya. Am yaqulu naftara, qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatihim ta'wiluhu, kadhalika kazzaba alladhina min qablihim, fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin. Nan gurin ma suka kasa kawo sura ɗaya. Kuma wannan ya faru ne a Makka. Hikimar faruwar hakan a lokacin da ake Maka kafin hijira dai shi ne lokacin da Qurayshawa suke da kishirwar da za su samu su kure annabi da shi, ya za su nuna ƙaryarsa da kasawar shi. Kaga a lokacin ne ƙalubalen yake lalle kan gafinsa, suna da tsananin buƙata, inda suna da iko da sun kirkiro abin da yayi kama da Alqur'ani. Domin suratul Isra'i da tace qul la in ijtama'atil insu wal jinnu makkiyat, suratu Hud da tace am yaqulu naftarahu qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi, ita ma Makkiyya ce. Suratu Yunus da tace am yaqulu naftarahu qul fa'tu bi suratin mithlihi, ita ma Makkiyya ce. Kaga marhala ta Makka kenan. Aka hijira aka koma Madina, manzo Allah ya samu jinsi na Larabawa wanda ba su ne ba a Makka. Yan a Makka akwai Qurayshawa da sauransu, to a Madina kuma akwai Al-Aus wal Khazraj. Kuma garin ya sha bamban. Da an yi shiru an ƙyale maganar a haka, da sai 'yan Madina su ɗauka da su aka yi takara da su da sun kawo. To sai aka maimaita takarar a Madina a matakinta na ƙarshe, ba sai an yi maimai daga na ɗaya na biyu ba, sai aka ɗauki na ƙarshe tun da shi ya fi gajarta, sura ɗaya. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Aka mayar da shi a mataki na ƙarshe, ku kawo sura ɗaya ko ma mutan Madina in za ku iya. Su ma suka kasa kawowa. Da suka kasa, Ubangiji ya ce fa in lam taf'alu, in jiya, shekaran jiya da makon jiya da watan jiya ba ku kawo ba, walan taf'alu, to ba za ku iya kawo ba a gobe da jibi da gata, ba za ku iya ba. Saboda kaga sai ya tabbata Alqur'ani a matsayin gagara ba da wadin littafi wanda babu irinsa, ba wani marubuci da zai iya kwafarsa ko ya kwaikwaye shi. Duk yadda wani marubuci ya kai da kwarewa wajen kirkiro labari da tsara tatsuniya, idan ka karanta su ɗaya so biyu sai ka ji labarin ya gimshe ka. Amma kana karanta Fatiha so 17 a yini kuma bata gimshe ka ba. A yanzu in wani zai karanta sai baka san ba lokacin da za ka yi kabbara, saboda ɗanɗanon Alkur'ani ya sha bamban da ɗanɗano na kowane irin zance. Wannan ke nuna mu'jizar sa da gagar koyo ɗinsa. Wato kenan in dukkan wani ba annabi ya zo da mu'jiza, to wannan mu'jizar wanda ya zamani da shi ne ya ganta kuma ta riga ta shuɗe. Amma mu'jizar manzon Allah da ta zo sai ta zauna dirshan, tana nan har tashin kiyama. Walau kana min inda ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Shi ne hikima ke cewa ja'a annabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bi kitabin ghairi munsarimi ayatuhu kullama qala al mada jududun yazinuhunna jamalul itqi wal qidami. Wato annabawa sun zo da mu'jiza da ayoyi na ban mamaki, taguwa ta Annabi Salihu, sandar Annabi Isa da sauransu. Fansaramat, amma sun wuce, sun shiga tarihi. Waji'tana bi kitabin ghairi munsarimi, ka zo da littafin da ba zai yanke ba, yana nan ila qiyamis sa'a. Ayatuhu kullama qala al mada jududun, ayoyin Alqur'ani zamani na kutsawa suna ƙara sabunta da kyau. Yazinuhunna jamalul itqi wal qidami, kasancewa su da sai yake musu kwalliya a yau da gobe da jibi har tashin kiyama. Duk wannan na nuna Alqur'ani gaba ɗayansa. Amma kashi na biyu wanda shine fallalar waɗansu ɓangarori na Alqur'ani, to nan ma malamai kuma sun kasa shi kashi biyu. Wato kamar kashi na farko falalar ɗaiɗaikun surori, kashi na biyu falalar ɗaiɗaikun wasu ayoyi. Ta fuskar ɗaiɗaikun surori, hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, manzo Allah ya ce mafi girman sura a cikin Alqur'ani ita ce suratul Fatiha. Ya faɗa haka ne daidai lokacin da ya ce da Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, zan sanar da kai wata sura da ta fi komai girma cikin Alqur'ani. Sai ya karantar da shi suratul Fatiha. Ana nufin girma falala, ba wai yawan ayoyi ba, ba tsawo ba, dan wadansu surorin sun ninninka ta so nawa.
Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da manzon Allah ya nuna cewa Suratul Ikhlas ta'dilu suratul Qur'an, wato Suratul Ikhlas ita ce qul huwallahu ahad, tana daidai da ɗaya bisa ukun Alqur'ani mai girma. Sannan kuma wani hadisin ya tabbata a cikin Sahih Bukhari wanda yake nuna falalar Suratul Baqara, cewa mala'iku na sauka lokacin da ake karanta Suratul Baqara. Hadisin Usaid ibn Hudayr, ya zo yana karanta Alqur'ani da daddare, ɗansa mai suna Yahaya yana kwance yana barci, ga dokinsa a daure. Ya ɗauki Suratul Baqara, in yana karantawa sai ga dokinsa yana tsalle kamar zai balle daga jikin inda aka daure shi. Idan yayi shiru sai dokin ya tsaya, in ya ci gaba sai dokin ya ci gaba da motsi, yana tsalle yana tumbe kamar zai fita a guje. Sai ya dakata don jin tsoron kar dokin ya kwance daga inda aka daure shi zai taka yaron da ke bacci. Ya zo daidai wurin da dokin yake ga me ke faruwa, sai ga waɗansu irin fitilu sun yi sama. Tun yana kallon su har suka bace. Da gari ya waye sai ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bashi labari. Sai manzo Allah ce tilka mala'ikatun danat li sautika ya Usai, mala'iku ne suka yo kasa kasa dan muryarka lokacin da kake karatu. Inda ka ci gaba da karatun baka daina ba, da sun sauko sararin duniya mutane sun gansu. Da kai shiru shine sai suka yi tafiya. Wannan ana kawo shi a babin da ke nuna falalar Suratul Baqara. Akwai hadisi cikin Sahih Muslim wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da Suratul Baqara da Suratul Ali Imran za a yi musu gangan jiki a ranar tashin kiyama, ka gansu kamar manya-manyan girgije a sama, su zo su sauka a farfajiyar kiyama dan su kare mai su ya samu shiga aljanna. Kaga wannan na nuna falalar Suratul Baqara da kuma wato ainihin Suratul Ali Imran a haɗe. Akwai hadisin da ke nuna wato ainihin falalar qul ya ayyuhal kafirun, ya nuna cewa ita ce rubu'ul Qur'an, 1/4 na Alqur'ani. Da haka manzo Allah ke yin zikirin dare da ita. Yace kuma duk wanda ya karanta ta ya kwanta barci, kamar yayi bara'a daga dukkan wani tsare-tsaren da ba na Allah ba ya kwanta barci. In ya mutu akan haka, ya mutu akan fitra, akan tsarki, saboda abin da ta kunsa ta qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna zuwa ƙarshe. Sannan akwai hadisin da yake nuna falalar Suratul Mulk, wanda manzo Allah ya ce akwai sura ɗaya a cikin Alqur'ani tana kunshe da ayoyi 30, za ta kare mai ita har ya samu shiga aljanna, ita ce Suratul Mulk. Akwai hadisin da ke nuna falalar Suratul Kahfi gaba ɗayanta a dunkulanta, cewa in ana karanta ta mala'iku na sauka. Kuma akwai hadisin da ke nuna falalar karanta ta ranar Juma'a. Sannan kuma akwai hadisin da ke nuna falalar surori dai daban-daban, Suratul Isra, Suratul Sajada da sauransu. Wannan ɗaiɗaikun surori kenan. Amma ɗaiɗaikun ayoyi kuwa, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari na Abu Huraira da ke nuna falalar Ayatul Kursi, cewa ita ce mafi girman aya a ɗaiɗaikun ayoyi a cikin Alkur'ani. Sannan akwai hadisi cikin Bukhari da Muslim wanda yake nuna falalar amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun har zuwa fansurna alal qawmil kafirin. Akwai hadisi kuma da yake nunawa cikin Sahih Muslim wanda yake nuna falalar aya 10 farko na Suratul Kahfi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa duk mai karanta su Allah zai kare shi daga fitinar Dujal. Da daidaikun ayoyi a cikin Alkur'ani waɗanda wannan da na kawo, na kawo su ne a matsayin misali. Duk wannan, ya ƴan uwa, yana nuna falalar Alkur'ani, yana nuna martabar Alkur'ani. A dunkule, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Usman dan Affan da ke cikin Sahih Bukhari: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafificin ku ko mutane shine duk wanda ya karanta Alqur'ani ya kuma koyar da shi. Wannan yana cikin mafifitan mutane, mafi daraja, mafi kima cikin mutane, mutumin da zai koya Alqur'ani ya koyar da shi. Sawa'un ya koyi karatun ya koyar da karatu, a'a ya koyi karatun da fassara kuma shi ma ya koyar da karatu da fassara. Wannan shine mafificin mutane. Da haka da ya ƴan uwa, Alqur'ani yana da daraja, Alqur'ani yana da kima, kuma duk musulmi mai kishin addinin sa, mace ko namiji, ya kamata yana da wani wuridi na Alqur'ani. Abinda ake nufi da wani wuridi, wani kaso na Alqur'ani wanda kullum sai ya karanta a cikin kowane awa 24, ya zanto cewa Alqur'ani yana da nasibi, yana da rabo a cikin wannan awa 24 naka, nawa, naka, nashi. Lalle za mu karanta shi saboda kimar da yake da ita, saboda darajar da yake da ita. Wannan falala Alqur'ani kenan. Amma kasancewar Alqur'ani littafin shari'a, eh haka ne, Alqur'ani littafin shari'a ne. Ubangiji ta ce: wa nazzalna alaykal kitab tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Ubangiji ya ce: ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ubangiji ce: kul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Dukan waɗannan ayoyi guda uku Suna nuna falala ta Alqur'ani mai girma da kasancewarsa shiriya, littafin shiriya. Littafin shiriya wanda ya shafi komai a cikin rayuwar ɗan adam. Abin da ya shafi al'aqaid, aqida da ake so mutum ya kudurce a zuci game da Allah, game da annabta, game da tashin kiyama, abin da yake kafin da abin da zai biyo ranar tashin kiyama, da Alqur'ani yayi bayanin. Wannan ko ita ce makwarar shiriya, aqidar zuci, imani da shika-shikansa. Alqur'ani ya ambaci shika-shikai na imani. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Kaga wannan shika-shikan imani guda shida, a nan an ambaci guda biyar. Cikon na shida na cikin Suratul Qamari: inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Aka maimaita wani ɓangare na waɗannan shika-shikai a cikin ayoyi daban-daban: ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Dan haka dai shika-shikan imani, rukunan imani, Alqur'ani ya kunshe su: imani da Allah, imani da mala'iku, imani da annabawa, imani da littattafai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar, imani da ranar tashin kiyama, imani da kaddara. Dukkan shika-shikan imani gaba ɗayan su Alqur'ani ya yi bayanin su. Sai kuma Alqur'ani ya yi bayanin abin da ake kira ash-sha'airu ta'abbudiyya, wato ibadoji, kamar abin da ya shafi sallah, kamar abin da ya shafi azumi, kamar abin da ya shafi zakka, abin da ya shafi aikin haji, abin da ya shafi zikiri, abin da ya shafi salati, abin da ya shafi hailala. Duk Alqur'ani ya bayyana su: aqimus salata wa atu zakata, idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum. Yayi maganar sallah, yayi maganar zakka: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, inna salataka sakanun lahum, wallahu samiun alim. Yayi maganar azumi: ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Yayi maganar aikin haji: wa azzin fil nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min
Duk wanda ya zo jami'a bai zo ba sai da ya balaga. Ba na nufin balaga ta mafarki kaɗai, balaga ta tunani da balaga ta ilimi. Dan dukkan mutumin da ya kammala sakandare har ya zo ya shiga jami'a, ma'ana yana ganin ya kai lokacin da zai zaɓa a kansa yayi abin da ya dace a cikin rayuwa, ya kai lokacin da zai zama dan adam da yake kimtsa kansa ko ake kimtsa shi don ya ɗauki waɗansu responsibilities a nan gaba a cikin rayuwarsa. To da daman mu, mazan mu ko matan mu, sai muka ɗauka rayuwa ta jami'a wato wani abu ne da ya kamata mu shakata, kar mu bari ta wuce a tarihi. Daga baya kuma, tunda dai yarinta muke ciki, mu ci gajiyar kuruciyar mu, mu kuruciyar mu, mu gwangwaje sosai da sosai. Daga baya kuma, bayan mun tsofa, ma yi istighfari, mu nemi Allah ya yafe mana, kuma tunda shi Allah gafurur rahim ne, kuma ya gafarta mana sauransu. Wannan ta sa idan mutum ya shiga jami'o'in mu, wato zai samu kansa cikin takaici ƙwarai da gaske, musamman dangane da yadda 'ya'ya mata suke sanya sutura da fitansu da yanayin alaƙoƙinsu da maza. To abin zai bakanta masa rai ƙwarai da gaske. Za ga cewa da can shekaru 15, shekaru 20 da suka wuce a baya a tarihi, a wannan yanki namu na arewan arewa wanda muke da rinjayen musulmai, ya sha bamban. Ratar da ke tsakaninmu da yankunan da suke da rinjayen arna yana da yawa wajen al'adunmu, suturanmu, musamman ko matanmu. Mun tashi a wani lokaci a Kano ɗin nan, babu yanda za a kewayen Kano, kewayen Badala, ka gama da siket a jikinta, ba zai yiwu ba. Ko dai can yankin Sabon Gari, daidai da Fage, duk makwataka da Sabon Gari, idan mace ta shigo da siket za a rinka binta ana yara suna jifanta suna aljana a kabir ba tsari, haka zaka ji ana ce mata. To amma yanzu sai ya kasance ƴaƴanmu da ƙannanmu waɗanda muka san su suka san mu su ne suke irin wannan shigar, waɗanda da idan an ga kawai wata tana yi za a ɗauka ba musulma ba ce, kawai ita arniya ce, ita suke irin wannan shiga. Amma yanzu ƴaƴan musulmi suke irin wannan shiga. Sannan kuma teloli sun fito da tsari da style daban-daban na ɗinki. Tun ana yaga siket ɗin ya kasance kawai nan idan sawu ke fitowa, sai ake ɗan ƙara yaga tana ƙara yan sama, sai kasance zira'in abin nan korinta ya fito, har ƙarawa ake. Kuma yanzu ma dan shikiyanci ma sai ga cewa har cinya ma za ta fito waje. Kuma duk wannan wayewa ne, kuma ƙuruciya ce, kuma dai alal akalli dai wato duk wanda sai haka yar birni kenan cikakkiya, ta samu rukuni na zaman ta yar birni, ko kuma ta samu rukuni na kasancewar ta ɗaliba mai karatu a jami'a wadda kanta ya waye, ta san menene yake mata ciwo.
To a gaskiya wannan kurakurai ne, ko shakka babu. Wato kullum abin da nake faɗawa ƴan uwana ɗalibai, mu bambance tsakanin karatu na zamani na boko da kuma abin da ake kira western culture. Galibi karatu na zamani na boko daban, shi kuma al'adu na turawan yammacin duniya kuma daban. Mutum zai iya karatu a cikin mutunci, sawa'un mace ne shi ko namiji, a cikin sutura, a cikin kunya, a cikin sanin ya kamata. Amma kuma idan yana so ya fitsare kafarsa kuma zai iya fitsare kafarsa. To waɗansu yadda suke kasa bambancewa shine sai su ɗauka cewa rukunin kasancewar ka ɗan boko shine ya zanto baka da mutunci ko baka da kunya ko kana da fitsara. Haka ba za ki zama cikakkiyar yar boko ba sai in baki da mutunci ko baki da kima. Wannan kuma kaga wato shi ke jawo waɗanda ba su fahimci ma menene ake ciki ba sai su ta munna wa dukkan masu karatun boko. Sai a ɗauka cewa dukkan ma wanda ya je zai karatu na boko wato kamar ma rashin mutunci ne ya kai shi ko rashin kunya. To wannan rashin gane bambanci tsakanin al'adun turawan yammacin duniya da kuma hakikanin karatun zamani din wanda shi ake buƙata a yi, wannan shine ke cutar da mu. Da haka nan gurin wato muke so in faɗawa ƴan uwanmu mata da kuma su mazajen da kila su ma suna da kanne ko ƴan uwa waɗanda ko da ba sa wannan wurin, sharuɗa na tufafin da ya kamata ƴa mace ta sa a matsayin ta musulma, wanda dole ne in dai musulma ce tufafin da za ta sa ta fita da shi ya kasance ya cika wannan sharuɗan. In har bai cika wannan sharuɗan ba, to ta tabbatar wato ainihin za ta sami sakamako irin wanda ayoyi za su yi bayanin su a cikin abin da za mu karanta. Sharadi na farko na tufafin ya mace musulma shine tufafin ya kasance ya rufe dukkan jikinta, dukkan jiki in ban da fuska da tafin hannunta. Wannan shine sharadi na farko. An samu wannan sharadi ne ƙarƙashin nassoshi na Alqur'ani mai girma. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, ya kuma ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna zuwa ƙarshe. Ya kuma ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Ma'ana dai ayar da ke cikin suratul Nur da ayar da ke cikin suratul Ahzab sun yi tarayya da juna wajen tabbatar da cewa lalle ne tufafin ya mace ya kasance ko ina a jikinta in banda kewayen fuskar tara tafin hannunta. Ayar da ke cikin suratul Nur tana nuna cewa kada mace ta bayyana adanta. To kuma shi ado a jikin ya mace shine gabbanta waɗanda za su ɗauki hankali, kamar zira'in hannunta, kamar wuyanta, kamar ƙwaurinta, duk wannan ado ne a jikin ya mace. To sai Allah ce kada ta bayyana adanta. Faɗin cewa kar su bayyana adansu, ma'ana za su suturce adansu kenan, su rufe jikinsu kenan gaba ɗaya. Ba za ta bayyana kowa ado ba sai mutane da aya ta lissafa, wato mijinta ko kuma waɗanda suke muharramanta, su ne kawai za su iya ganin adanta. Amma banda wannan bai halatta ba wani ya ga adanta. Sannan a cikin ayar kuma Allah ce wal yadribna bi khumurihinna ala jubihinna, lalle ne ya kasance sun saki murfin kansu har ya rufe kirjinsu. Lafazin jiyub yana nufin jam'i na kalmar jayib. Jayib a cikin larabci yana nufin wato ainihin wuyan riga. Lalle ne zanen da za su sa wanda zai rufe kansu ya kasance sun rufe su kuma akan kirjinsu, ta yadda zai rufe wuyan rigarsu ko ya rufe kirjinsu, ta yadda za su zanto cikin sutura ta kamala da kuma mutunci. Amma ayar da ke cikin suratul Ahzab, Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhan nabi qul li azwajik wa banatika wa nisa'il mu'minin, ya ka wani annabi faɗawa matanka da ƴaƴanka mata da kuma sauran matan mummunai yudnina alaihinna min jalabibihin, lalle su kusantar da tufafin su dab da ƙasa. Abin nufi tufafi a ƙasa ya kasance ya zama dab da ƙasa, ya yi ƙasa da idan sawu. Wannan shine abin da zai zanto ya suturce ta kenan. A nan sama an ce ta rufe kanta har kirjinta, a ƙasa kuma ta sassauta tufafin ya zanto ƙasa da idan sawu. Idan riga ce ya kasance tsawonta ya sauka ƙasa da idan sawu. Idan zane ne an yi masa ɗaurin da an sassauta shi ya sauka ƙasa da idan sawu. Shine yudnina alaihinna min jalabibihin. Sai Allah ce zalika adna an yu'rafna fala yuzai. Hakan shi yafi kusanta da a gane su kar a cutar da su. A gane masu mutunci da a bambance su da marasa mutunci. A gane masu kima da daraja da a gane a bambanta su da waɗanda ba su da wannan kimar ko wannan daraja. Wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne sannan ko mai jin kai ne. To kaga wannan shine sharadi na farko, lalle tufafi ya rufe dukkan jiki kamar yadda na faɗa, in banda fuska, in banda tafin hannu. Abdullahi dan Abbas ma haka ya fahimci aya, ko ina za a rufe sai fuska sai tafin hannu. To tunda mun ce sai fuska sai tafin hannu, mai hukuncin sanya murfin fuska wanda ake kira niqab? Malamai sun tattauna akan niqabi tattaunawa masu tsawo, amma dukkanin su maganganun da suke mutum zai iya taƙaice su kashi uku.
Kashi na farko, waɗanda suke ganin sanya niqabi, murfin fuska, tilas da amai, suna da dalilai da suke dogaro da su wajen ganin cewa lallai rufe fuska ɗin nan wajibi ne. Kashi na biyu, waɗanda suke cewa a'a, rufe fuska ba wajibi ba ne ba, ja'izi ne, in ta ga dama ta rufe, in ta ga dama ta kirfewa. Kashi na uku, wanda suka ce eh, rufe fuska ba wajibi ba ne ba, amma inda za a rufe din ya fi a buɗe inganci, amma ba ma cewa dole sai kin rufe, sai dai kuma idan da za ta rufe din to shikenan babu laifi, ma'ana kamar mustahabbi ne kenan. To cikin waɗannan dalilai guda uku, babu da lokacin da za mu baje kolin dalilai a maganganu guda uku, ba lokacin da za mu baje kolin dalilai, me dalilan wane, me dalilan wane, me dalilan wane. Amma idan har mutum ya bi littattafan da aka rubuta akan wannan babi, sawa'un rubuce-rubucen da malaman tafsiri suka yi na da ƙarƙashin waccan aya ta cikin suratul Nur, musamman tafsirin Qur'ani na Al-Qurtubi Al-Jami' li Ahkam Al-Qur'an, ko tafsirin Qur'an Al-Azim na Al-Imam Ibn Kathir, ko tafsirin Ibn Atiyya, ko At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur da sauran waɗansu littattafan tafsiri, kuma ya bi littattafai na zamani da aka rubuta a yau, irin rubuce-rubucen su marigayi Sheikh bin Baz da su marigayi Sheikh Nasiruddin Albani da sauransu, ya tattara dukkan dalilai da aka ce, ya bi nan ya bi can, zai fita da sakamakon cewa ko shakka babu zancen da ya fi ƙarfi shine zancen da yake cewa rufe fuska mustahabbi ne, bai kai matsayin wajibi ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mata a lokacin sa fuskar su a buɗe, bai kuma ce dole sai sun rufe ba. Inda rufewar wajibi ne lalle da ya faɗa musu. Daga cikin mafi kusancin hadisi da ake kafa hujja da shi, hadisin aikin haji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, Fadl bin Abbas yana bayan sa akan raƙumi. Wata mace ta zo tana wa manzon Allah tambaya, sai Fadl bin Abbas ya leko ta bayan manzon Allah yana kallanta. Sai manzon Allah ya rufe fuskar sa haka, sai ya sake zagayowa wata ne ya sake leko ta haka, sai manzon Allah ya sake rufe fuskar sa. Suka ce a nan gurin sai manzon Allah ya hana shi kallon, bai ce da ita ke rufe fuskar ki ba. Inda rufe fuska wajibi ne da sai ce da ta me rufe fuskar ki, amma bai hana ta wannan ba. Ma'ana sai ya hana kallon. Masu kuma bayan ga wannan ma suke cewa ai da Allah ma ce kullul mu'minina yaghuddu min absarihim, sannan ya ce wa kullul mu'minati yaghuddna min absarihinna, faɗa wa mu'minai maza su rufe, a su sassauta ganin su, su rinsa ido su daina kallo. Ka faɗa mu'minai mata kuma su ma su daina kallo, a daina kallon juna kallo na sha'awa. Suka ce wannan ayar dalili ne kan cewa fuska abu da take, domin inda a rufe take da ba sai Allah ya ce kada kalla ba, in ka kalla me za ka gani? Ba abin da za ka gani. Amma sai aka ce da mata su daina kallo saboda fuskar maza bai take a buɗe, sannan aka ce maza kuma ku daina kallo saboda ita ma fuskar mata a bai take a buɗe take. Ma'ana kowanne sai aka dogarar da shi zuwa da takawarsa da tsoron Allahnsa, kare kalla mace kallo na sha'awa. To wannan shine wato ainihin zance da malama suka yi cewa dai mafi kyau shine a ce a rufe din ko a sa niqabi, amma ba tilas ba ne ba ta yadda idan mace ba ta sa niqabi ba za a ce ta yi kuskure ko ta yi laifi ko jahannama tana jiranta. Wannan idan aka faɗa haka to an zafafa da yawa matuƙa ƙwarai da gaske. Ma'ana dai mun fahimci sharaɗin farko, tufafi ya rufe ko ina a jiki in banda kewayen fuska. Sharaɗi na biyu daga cikin sharuɗa shine ya kasance tufafin ba na ado ba ne, wato tufafi ne wanda yake ba yabo ba fallasa, domin ba a yin hijabi da tufafin da yake na ado. Dukkan wata atamfa mai tsada kuma mai jan hankali idan an gani kila ba za a iya haƙuri ba sai an sake mai ta kallo, ko wata shadda ko wani lace ko wani abu mai tsada, to ba a hijabi. Wato za a sami tufafin da yake mai ƙarancin daraja, ba yabo ba fallasa, wanda yake ba na ado ba. Wannan shine sharadi na biyu. Za a fahimci wannan sharadi daga cikin faɗin Allah ta'ala wala yubdina zinatahunna, kar su bayyana adan su. Kaga ba a san kenan ta yi shiga cikin tufafin da yake na ado ne. Sannan za a fahimci wannan gargashin faɗin Allah ta'ala cikin suratul Ahzab wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyatil ula, wato kar ku yi tabarruji, fita cikin ado irin yadda mata na jahiliyan farko suke yin fita cikin ado. Wato matan jahiliya na farko in mace za ta fita gida tana fita ne cikin ado mai ban mamaki, amma in tana zaune a gida ba ta ado. Wato kaga dai abin da ake ciki kenan a yau, mace za ta fita za ta yi ado, wata sai ta bata wajen minti 30 tana jikin dressing mirror, ta gyara can gurin, ta gyara nan, ta shafa wannan, ta kunce wannan, ta daura wannan, ta yi wa kanta dariya, ta yi wa kanta gwalo, ta ga ta yi kyau ba ta yi kyau ba. Ma'ana dai so take sai madubi ya ba da bayanin ta cewa fa kin yi zanzan, don haka zaki iya fita haka. To wannan kuskure ne, ko shakka babu kuskure ne. Ai ba zaɓen sarauniyar kyau zaki ba, saboda haka wannan bai dace ba. Kamata yake sa kaya na mutunci da sauransu. Mace za ta yi ado ne tsakaninta da mijinta, ta yi mata ado shi ma ya mata ado, kuma duk su burge juna. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Allah ce wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyatil ula. Sannan hadisi ya tabbata daga Abdullah bin Amr bin al-As, akwai wata mata da ake kira Umaima bint Ruqayqa, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za ta masa mubaya'a. Manzon Allah ce zan yi mubaya'a bisa ga cewa ba za ki yi shirka ba, Sannan ba za ki yi sata ba, sannan ba za ki yi zina ba, sannan ba za ki kashe ɗanki ba, sannan kuma ba za ki ƙirƙiro wani ɗa wanda ba namijinki ba ki kawo shi cikin gidan, sannan kuma ba za ki kuka na mutuwa irin wanda ake na jahiliya, kuka da ɗaga murya da raki a rinka jinki daga nesa ba, sannan kuma ba za ki yi tabarruji ba, shine yin ado lokacin da za ki fita. Ki yadda da wannan? Tace ta yadda, sannan ya karɓi musuluncinta. Ma'ana in ba ta yadda da wannan ba za ta abun nan ba. Kaga a ciki ya ce karki yadda ki tabarruji, shine fita cikin kwalliya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Wato kaga kenan tufafin ya zanto ba na ado ba. Ba sharadi ba ne ya zama baki, ya iya zama baki, ya iya zamantowa blue, ya iya zantowa fari, ya iya zantowa white blue, ya iya zantowa maroon, ya iya zama kowane irin kala, amma dai ya zanto ba na ado ba ne ba. Shine abin da ake buƙata. Sharadi na uku, ya kasance tufafin wato ba shara-shara ba ne ba, lalle mai gamammiyar saka ne, cikakken tufafi ne, ba wanda yake irin shara-shara ba, ma'ana ba irin gilan nan da ake cewa ta yani gantali ba, ba irin sa ba. Domin idan tufafi ya zanto shara-shara, ma'ana zai iya bayyana siffar mace kenan. To kuma hadisi ya tabbata daga Abdullah bin Amr bin al-As, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a ƙarshen zamani, idan zamani ya zo ƙarshe, za a samu waɗansu mata kasiyatun ariyat, ga su da tufafi amma tsirara, ala ru'usihinna ka asnimatil bukht. Yace in kai kansu, wato kai ka ce tozon raƙumi ne, ma'ana irin style nan da ake na tara gashi, a turo shi nan ko a turo shi can gurin, ko ma a ƙara da dai hular gashi da ake sayarwa irin na gogi ɗin nan, ka gani ka ɗauka mai gashi sai bayan kuma sayo shi ta yakanci ko dai koma menene, ma'ana ka kansu kamar tozon raƙumi. Haka manzo Allah ce za a samu wannan mata a ƙarshen zamani. Lokacin da yake faɗa babu su, amma mu yanzu in mun karanta hadisin da mun fito kan titi sai mu gansu. To sai manzo Allah ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat, ku tsine musu domin su tsinannu ne. Kaga manzo Allah ya kawo ta harshe matuƙa ƙwarai da gaske game da irin wannan shigar. Tufafi ga tufafi a matsarara, saboda mai bai rufe ko ina a jikinta ba, tufafin share-share ne, kana ganin kyallin jikinta ainihin ta cikin tufafin, kaga bai suturce ta ba kenan. A wata riwaya ta Muslim sai ya ce la yadkhulna aljanna, ko aljanna ba za su shiga ba, wala yajidna rihaha, ko kamshin aljanna ma ba za su ji ba. Yace wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, tare da cewa kamshin aljanna ana fara jin sa daga tafiyar wuri kaza zuwa wuri kaza. Yace kamar tafiyar shekara 500 ake jin kamshin aljanna, to su kamshin ma ba za su ji ba. Wato kasiyatun ariyat kenan. A wani hadisin ya ce ma'ilatun mumilat, wato ma'ilatun suna tafiya suna rausaya, suna jijjiga jikinsu dan jan hankali, dan duk wanda ya kalle su zai sake maimaitawa. Sannan mumilat suna jawo hankalin mutane zuwa gare su, ko suna koya waɗansu irin wannan tafiya. Wato sun san dukkan tafiyar da za su yi su motsa duk inda suke so su motsa jikinsu. Ka ga mace tana tafiya kamar akan sufurin take tafiya, ita kadai tana bouncing, ita kadai haka sauransu. To wannan kuma shine burgewa, kuma shine kuruciya, shine yarinta. Ta wuce nan wannan ya kalle ta, mayu su rinka binta da ido, ita gani take ta burge ta cinye. Wannan ba daidai ba ne ba, ko shakka babu rashin kyautawa ne. Akwai hadisi da aka karɓo daga Ummu Alqama ibn Abi Alqama, tace na zo wajen Hafsa binta Abdurrahman, ai na ga Hafsa binta Abdurrahman ta zo wurin Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ta sanya wani gele, siririn gele, ya shifu an jabiniha, gashi ta rufe, ko da za ta rufe fuskarta baya hana kaga fuskarta, ta sa gelen ta rufe fuskarta baya hana kaga fuskarta, kai karan hancin ta kaga fatar ta fara ce baka ce, duk zaka iya ganewa. Kaga siririn gele kenan. Fa shakkatu Aisha alaiha, sai Aisha ta ƙwace wannan gelen ta yaga shi a gabanta, tace aw ma ta'lamina ma anzala Allah fi suratul nur, baki san ba abin da Allah ya saukar a cikin suratul nur da yake wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, da yake wal yadribna bi khumurihinna ala jubihin, baki san abin da Allah ya saukar cikin suratul nur? Ta ƙwace ta yaga wannan gyalan, sannan ta ce a kawo wani tufafi a ɗakin ta kawo wani katon zani haka ta bata, ta ce wannan zaki riƙa daura kina tafiya. Da take ta wancan sai ta bata wannan a madadin sa. Dan karki ke ta na wata kuma baki bata wani ba, kin ga a shiga cikin wani rikici sabo. Kuma yanzu kila ke idan kin ga wata kice zaki yaga sai a shiga rikici, amma ita Aisha tana da wannan matsayin tunda tana cikin ummahatul mu'minin, ai kowa ta san cewa matar annabi ce, tana da darajar da lalle in ta yi abu ko ji daɗi ba dole ki sallama. Amma yanzu ke kila ba za a sallama miki ba in kin yi wannan, amma dai baya hana ki yi al'amru bil ma'ruf da kuma annahyu anil munkar, ki umarni ki kyawa, ki hani daga mummuna gurgurdan ikon ki. Sannan an karɓo hadisi daga Hisham ibn Urwa Yace Al-Munzir ibn Zubair ya dawo daga Iraki, sai ya aikawa Asma'u binti Abi Bakar wani tufafi irin na mutanen Iraki, wato zani ne ake ɗaurawa a abin nan, gyale ne ake ɗaurawa aka, amma wanda yake wato ainihin siriri ne matuƙa ƙwarai da gaske. A lokacin da aka aikawa Asma'u, saboda tsufa ma har ba ta gani sosai, amma tana lalubawa da hannu ta ji tufafi, ta ji shi shara-shara, sai take cewa da shi, wa ya aiko da wannan? Kuma ya masa da kayansa, bana so. Shi dan aikin sai ya ga cewa abin ne ya mutum zai ba da kyauta a ce amir masa da kayansa. Yace haba Asma'u, ai ina ga wannan ai baya suranta jikin mutum idan ya sa, ma'ana bai kai shara-sharan da zai bayyana jikin mutum ba. Sai take cewa to amma ko da baya bayyana jikin mutum karara, ai yana makalkalewa a jiki ta yadda duk wani wuri mai tudu a jikin mutum zai bayyana shi. Da haka in ko yana wannan, to bai halatta ba ya mace ta fitar shi. To kaga akwai irin wannan tufafin yanzu kusan yara matasa shi suke yayi, wanda zai matsa jikinsu, shi da kanshi dama kamar bin gashin jiki yake, ba yanda za a yi ka sake shi kamar wannan rigar ya zanto ya nisanta jikinka, sai ya makale a jikin mutum. To kaga tun da an samu masu irin wannan, kuma an hana su, ba a ƙyale su ba. Wannan shine wato ainihin sharadi na uku, wato tufafin ya zanto ba shara-shara ba. Sharadi na huɗu, tufafin ya zanto yalwatacce ba mai matsa jiki ba, yalwataccen tufafi ta yadda ba zai bayyana dukkan wani wuri mai tudu a jikin mace ba, domin wannan shine hakikanin tufafin da ake buƙata ya mace ta sa. Osama ibn Zaid ya ce manzon Allah ya bani wani tufafi da aka kawo daga Misra, tufafi irin na mutanen Misra. Da ya bani yadi ne, kwana biyu sai bai gan shi a jikina ba, sai ce ya ban ga wannan tufafin a jikinka ba? Sai ce ai na baiwa matata. Ce a to in dai ka bata, kar ta sa shi shi kadai a jikinta, ta sanya ita ciki a ciki sannan ta tsora shi a sama. Ma'ana saboda shi kadai wato yana zai iya mannewa a jiki har ya bayyana da dukkan wani wuri mai tudu a jikin mutum. Ma'ana lalle ya kamata, ko kuma saboda ita matar shi ta fi shi jiki, shi in shine zai ishe shi, amma ita ne in an dinka kuma sai ya me, sai ya matse ta, dole sai an hada da wani yadin kenan dan ya kara masa kauri ta yadda ba zai suranta jikinta ba. To saboda haka yana da kyau mu lura da wannan. Sannan kuma sharadi na biyar daga cikin sharuɗa, tufafin ya kasance ba a sanya masa turare ba. Kada a sanya turare, domin haramun ne ya mace ta sanya turare ta fita daga gida. Ba bambanci tsakanin turare na wuta na kunnawa da wuta, da akwai wanda suke samun turaren wuta su kunna su sanya tufafin a turare, sai da ta sa sai duka jikinta yana kanshi. Akwai kuma turare na ruwa wanda fesawa za a yi a jiki. Sannan akwai turaren da yawanci waɗansu matan suke amfani da shi, ba jikin tufafin ake sa shi ba. Lokacin da ta yi wanka dama za ta kunna turaren, tana yi wanka da lema a jikinta ba tare da ta goge da tawul ba, sai ta rufe kanta da zane a cikin wannan hayakin turaren. To gaba ɗaya lokacin da ta bushe ya turara take nan, ita kanta duk inda take kai shi take yi. To yanzu ta wannan sai dai ta zauna a gida, ba za ta fita ba kenan. Amma in dai har ta sanya turare ko na ruwa ko na suna da kayan ta sa ta fita, to ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a faɗa mata. Abu na farko cikin hadisin da Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ayyu mamra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fa hiya zaniya. Yace dukkan matar da ta sanya turare ta fito wajen mutane dan su ji kanshinta, ta tabbatar mazinaciya ce. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, Imam Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito shi. Hadisi na biyu daga Abu Huraira, ya ce manzon Allah ce anna Abu Huraira kai Abu Huraira ce anna mar'atan marrat bihi ta'sifu rihuha. Wata mace ta zo ta wuce wurin Abu Huraira, ana jin kanshinta, sai ya ce da ita ya amatal jabbar, al masjid turidin? Sai ya baiwar Allah, masallaci za a ne? Tace ƙwarai masallaci za ne. Sai ya ce walahu tatayyib, dan zaki masallaci kuma shine haddasa turare? Tace eh, na sa turare kan dan zan je masallaci ne. Sai ya ce farji'i faghtasili, sai ki koma gida ki wanka. Fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, dan na ji manzon Allah na cewa ma min imra'atin takhruju ila al-masjid fa ta'sifu rihuha, babu wata matar da za ta fita waje za ta masallaci kuma ya kasance ana jin kanshi a jikinta, fa yaqbalu Allahu minha salatan, kuma ya kasance wa Allah ya karɓi sallarta, ba zai yi ba hatta tarja ila baitiha, har sai ta koma gida, fa tagtasila, ta wanke jikinta ta yi wanka, sannan ta je Allah ya karɓi sallarta. To kuma akwai aiki sosai da sosai kenan.
Kuma wato kuskuren yana da yawa. Galibi galibi waɗanda suka fi kwalliya ɗin nan a waje, inda za su je gida zaman aure kuma sai ga cewa kazamai ne. Wanda suka fi kakalan nan a waje da iyaye da kirinki, in ka je gida sai ka samu kuma kazamai ne. Kuma irin su ne da ta haihuwa ɗaya, ta haihuwa biyu, kuma ta kare, sai ta ɗauka ma ta tsufa. Kawai sai ganta jiki ba ta tsari a gida. Motsi da ke take motsi duk ta riga ta karaya, ta ɗauka ita ta riga ta tsufa. Amma kuma a waje ga sunan dai haka. Hadisi na uku daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce ayyu mamra'atin asabat bakuran falam tashhad ma'ana al-isha al-akhirah. Duk matar da ta yadda ta sanya ta turara kanta ko tufafin da turaren wuta, kar ta kuskura mata ce za ta fito mana masallaci mai sallar isha da ita. Da ya zamanta a gida kar ta fito. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. To kun ga wannan shine sharadi na biyar, tufafi kare zanto mai kamshi. Yana daga cikin ma'anar tufafi mai kamshi ko kuma a mace ta fita da turare idan ta sanya man shafawa mai kamshi. Ta iya sanya man shafawa ba mai kamshi ba, amma man shafawa da yake mai kamshi mai ɗaukar hankali bai kamata ta sa ba. Sharadi na shida cikin sharadin tufafin ya kasance tufafin bai yi kama da tufafin namiji ba. Saboda me? Haramun ne mace ta sanya tufafi irin na ɗa namiji, kamar yadda haramun ne ɗa namiji ya sanya tufafi irin namiji. Wato su tufafi iri uku ne. Akwai tufafi da suke na maza ne, da ganin yanayin ɗinkin su dama an yi su na maza ne, to irin wannan tufafin ba su halatta mace ta sa. Akwai tufafin da suke na mata ne, da ganin tsarin su dama an yi fasalin ɗinkin su na mata, wannan ba su halatta ɗa namiji ya sa. Akwai tufafi da suke tsaka tsakiya, namiji na sawa, mace na sawa. To idan namiji ya sanya wannan mai bai laifi ba, haka ita ma mace in ta sa irin wannan ba ta yi laifi ba. Yawanci idan an ji an ce ba kyau mace ta sa kayan namiji, sai wani ya ga wata da wando sai ya zarge ta dan me za ta sa wando. Ai akwai wando wanda yake irin sa dama na mata ne, akwai wando wanda yake na maza. Idan wandon da ta sa dama irin wandon maza ne, to ita ce ta shiga cikin abin da Allah ya hana ta. Ina fata an fahimta. Sannan kuma akwai al'adar gari zuwa gari. Akwai garurukan da zaka ga maza ne suke sanya zane, kamar 'yan Somaliya zane suke sawa, Malaysia, Indonesia zane suke sawa mazan su. A tamfa su sai mutum zai tsaura zane, sai ya sa shirt akai, sai kuma ya sanya hularsa. Ko shugaban kasa haka za a gansu ko minista ba su sai da atamfa yana tafiya a gansa ba. To kaga wannan a al'adar garin su haka aka saba, wannan al'ada muhakkama, ka'ida ce da take an sallama a wurin malamai cewa a can wurin kaga in mace ta sanya zani to ta aikata haramun ke. Dan su a garin su mata ba sa sa zani, namiji ne. Amma mu a nan wurin kuwa ba ma sa zani. Da haka duk wanda ya sanya atamfa ya fito kaga ya shiga ƙarƙashin hadisi na la'anta kenan. Da haka wannan ya kamata mu bambance tsakanin waɗannan al'amura guda uku. Ko da riga ce, akwai irin ta mata daban, akwai irin ta maza daban. Ba dukkan riga ce za a ce in mace ta sa ta abin da ba, sai in lalle dama rigar ta maza ce. To da haka sharɗin hijabi ya zanto bai yi kama da tufafin maza ba. Abu Hurairah ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ar-rajula yalbasu libsata al-mar'a wal mar'ata talbasu libsata ar-rajul. Manzon Allah ya tsine wa dukkan namijin da zai sanya tufafi irin na mata, ya kuma tsine wa dukkan matar da za ta sanya tufafi irin na maza. Haka wannan hadisi yake wanda Imam Abu Dawud ya rawaito. Wani hadisin daga Abdullah bin Amr bin al-As ya ce na ji manzon Allah yana cewa laysa minna man tashabbaha bir-rijali minan nisa wala man tashabbaha bin nisa'i min rijal. Baya cikin mu dukkan wanda yake ƙoƙarin kama da maza cikin mata, wato ba ta cikin mu. Haka kuwa baya cikin mu dukkan wanda yake ƙoƙarin kama da mata cikin maza. Duk namijin da yake kamanceceniya da mata shi ma baya cikin mu. Kaga manzon Allah ya kore ka daga kasancewar kana cikin mu. Sannan kuma wani hadisin daga Abdullahi dan Abbas ya ce la'ana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-mukhannathina min ar-rijal wal mutarajjilati min an-nisa. Manzon Allah ya tsine wa maza da suke ƙoƙarin kama da mata, ya tsine wa matan da suke ƙoƙarin kama da maza. Yace akhrijuhum min buyutikum, in kun gansu a gida ma ku kore su. Ma'ana manzon Allah ya kausa harshe kenan akan masu irin wannan ɗabi'a. Da haka wannan shine sharadi na shida. Sharadi na bakwai wanda ke shine na kusa da ƙarshe cikin sharadin tufafin ya mace, lalle ne ya kasance bai yi kama da tufafi na kafirai ba. Ta sanya tufafi wanda yake na musulmai. Ba shi halatta namiji ya sanya tufafin kafirai ko mace ta sanya tufafin kafirai. Abin da ake nufi da tufafin kafirai ba wai wanda kafirai suka saƙa ba, ko ba wanda telan ya zanto kafiri ba, a'a, wanda tsarin fasalin ɗinkin sa na kafirai ne. A al'ada an saba cewa wannan tufafi nasu ne, to bai halatta wa mace ta sa.
Ba shi halatta ta sanya tufafi irin na kafirai, sai dai ta sanya tufafi wanda yake lallai irin na musulmi ne. Wannan manzon Allah ya yi bayani cikin hadisai masu tarin yawa da suke nuna cewa ba shi halatta mutum ya sanya tufafi irin na kafirai, ya kuma nuna dukkan wanda ya sanya su yayi kama da su kenan, wanda ya kama da su kuma za a tashi cikin su a ranar tashin kiyama. Kamar hadisin Ali bin Abi Talib da manzo Allah ya ce iyyakum wa labusar ruhban, ku kiyaye tufafin Kirista, fa innahu man tazayya bihim aw tashabbaha falaysa minni. Dukkan wanda ya sanya tufafi irin nasu ko ya kamance shi ne da su, yake baya cikin al'umma ta, baya tare da ni. Haka manzo Allah ya kawo harshe cikin hadisi wanda Imam Tabarani ya rawaito. Sannan wato sharadi na takwas wanda shine na ƙarshe, ya kasance ba tufafi ne na shahara ba. Abin da ake nufi da tufafi na shahara, wanda idan mutum ya sa zai zanto duk an ya fita daban a cikin jama'a. To kuma tufafin shahara wani lokaci yakan zanto tufafin shahara saboda tsadarsa, to wannan yana gadarwa mutum alfahari da jijji da kai, to bai halatta ba mutum ya sa. Wani lokaci kuma tufafi yakan zanto tufafin shahara saboda arahasa ta yi yawa, to mai wannan kuma wani lokaci yakan yi dan da'awar zuhudu da tawadu da kaskantar da kai, wai suna Allah ne. A'a, abin da ake so tufafi ya zanto tsakatsakiya, ba yabo ba fallasa. Idan arhasa ta yi yawa bayan ka iya sa wanda ya fifi, to ka shiga cikin la'ana. Idan tsadarsa ta yi yawa dan alfahari da jijji da kai da nuna irin ka fito a rannan ka zama irin one in town ɗin nan, to shi ma wannan la'ana ta shiga cikin sa. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce man labisa thawba shuhratin albasahu Allahu thawba mazalla yawm al-qiyamah. Dukkan mutumin da ya sanya tufafi na shahara, to Allah zai sanya masa tufafin kaskanci a ranar tashin kiyama. Summa alhaba fihi naran, sannan kuma a cinna wuta a cikin tufafin. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi. To kun ga wannan shine sharuɗa na tufafin kiyamaci musulma, sawa'un budurwa ce, bazawara ce, matar aure ce, duk haka ya kamata ta yi. Dan waɗansu kan tambaya cewa to budurwa ma sai ta sa hijabi? Ai idan ta sa hijabi to ba za a gane budurwa ba ce, ballantana a nemi aurenta. Abin nufi sai kin kaɗa kanki ƙararrawa a neme ki? Ni ina ganin kasancewar ki budurwa ko kasancewar ki bazawara ba yadda za a iya ɓoye, za a iya sani. Yan gidanku za su sani, makwabtanki za su sani, yan unguwarku za su sani, yan makarantar ku da kuka aji ɗaya za su sani. To kuma in aka sani labarin zai yaɗu, dan wani ma hijabin zai burge shi, ce kai wanda ba dan tana da miji ba kan da ya kamata mutum ya mata, sai ai ba ta da miji, ba ta da miji, ai ba ta da miji. To sai wannan shigar ta ba shi sha'awa. Kin ga nan gurin ba sai kin fito ba, wata sai ta ga cewa a sai ta yi ado ta fito ta cancare sannan ne wato za a iya neman aurenta. Wannan kuma wato fahimta ce da ki ba mai kyau ba. Kuma a nan gurin ya kamata mata, yan uwanmu mata, su fahimci cewa dukkan ado da za su yi wanda ke sun saba Allah, sun saba manzon Allah, to zai jawo musu fushin Allah ne ranar tashin kiyama. Kuma dukkan namiji mai mutunci fa ba yanda za a yi idan ke shiga ta rashin mutunci ki burge shi. Wanda za ki burge shine wanda yake ba mai mutunci ba, wanda yake dama abin da yake so shi ya kalle ke more a kyauta ba tare da ya biya sadaki ba. Sannan lokacin da ya tashi yin aure babu ruwan shi da irin ki, don ki ya riga ya rena kurar ki, ke ya mayar da shi wurin zubar da dattinsa kawai. Ina zai kashe dare idan dare ya yi masa yawa, ina zai rage yawan awannin sa in awanni sun yi masa yawa, ina zai kalli wance ya more, ya yi dariya, ta yi masa murmushi, ta yi masa dariya a haka kawai a banza. Amma idan ya tashi neman matar aure ba zai taɓa neman ki ba, don ki ya riga ya ga kurar ki, ya riga ya rena ki. To yawanci mata masu ƙananan shekaru ba sa fahimtar haka. Kuma galibi maza suna da yaudara matuƙa ƙwarai da gaske, da daɗin baki, daɗin baki. Wallahi idan wani je ya samu wata ya kanan da su da harshe, sai ta ɗauka a duniya ma ba mai ko iyayenta ba sa son ta irinsa. Kuma ƙarya ne. Inda zaki san ƙarya ne, ki ce masa ya turo wakilansa gidanku, shikenan. To kaga yadda ake abin nan cikin mutunci. Na riga na faɗa babana cewa dai kila nan da sati 2 za ka tuno daga gidanku, alal akalli manya su yi magana, su gaisa da juna, a san juna. Za shi da ya gudu. Amma lokacin da zo ya kanan da yake da surutu ko yake rubuto miki wasiƙa, wallahi wata sai ta ɗauka a duniya ko iyayenta ba sa son ta irinsa, kawayenta ba sa son ta, danginta, yayyanta duk ba sa son ta, kawai ga wani masoyinta shi kaɗai ne masoyinta. Ana wata soyayya ita ba sama ba ita ba a ƙasa ba, tsakanin sama da ƙasa, ba ta da gindin zama. Wato shine abin da nake kiran shi da suna so dan so. Shi ba a yin so dan so, ana yin so dan aure. Manzo Allah ce lam yura lil mutahabbaini ghayra zawaj, ba abin da ya dace ga masoya irin su yi aure. To da haka dukkan soyayyar da ba aure za a je da ita ba sunanta yaudara da kuma ɓata lokaci.
Ba karki dole bata miki lokaci, ya rikita miki dai, ke baki fahimci lissafin da aka yi ba, baki fahimci English da aka yi ba, ko chemistry ko biology, kuma shi ma baki fahimce shi ba, dan tunda bai turo wakilansa gidanku ba. Ba abin da kika fahimta, kin shigo sai a kin fita haka. Kuma mayaudara din daga cikin maza din, za ka ga cewa irin waɗanda sun fi yaudarar irin wanda suka shigo ɗin nan suna sababbin shiga jami'a. Ba haka ba ne ba? Kanta bai waye ba. Ki tambaye wadda ta yi shekara 4, ya yi mata surutu da ya fi naki, amma yanzu in ya ganta sai canza ciki, saboda yana ganin ya riga ya gama da ita. To a nan gurin kuma nake so in yi amfani da wannan yanayin in kira su maza cewa su ji tsoron Allah. Idan ka yaudari ƴar wani ko kanwar wani ko mahaifiyar wani ko yayar wani, kai ɗin nan fa kai ma kana da waɗannan ɗin, ya ko kanwa ko mahaifiya ko dangi ko wace ce ba. Kuma idan manufarka shine yaya za ka yi ka ɓata wance, ka kulla alaka da wance yau, ka gama da ita, ka sake kulla alaka da wance yau, har abadan babu yanda za a iya mace ta gamsar da kai. Abin da ke gamsar da mutum a ya mace shine idan ta zanto ta aure ce. Amma in dai fasikanci ne da lalata da zina da kishi da wane ne, inda za a tara maka dukkan matan duniya ka yi fasikanci da su, sai rage saura wata guda ɗaya ta wuce da gyalanta, ita ce kaɗai baka sani ba, sai ka rinka tsammanin tana da wani abin da sauran ba su da shi. Haka shaitan zai suranta ma ya ƙawata maka. Kuma ka tuna cewa duk abin da kai a jiya da shekaran jiya, a yanzu baka jin ta tare da kai, ya riga ya wuce ila yawmi sanat. Sakamakon kuma yana nan a rubuce, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ranar tashin kiyama sai a fito da takardar a ce da kai ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka ya ishe ka hisabi a yau. A yau ba wanda zai ma hisabi sai kai zaka kanka hisabi. Kai da kanka zaka daga karantawa a gindin farawa kaza, a lokacin muna jami'a a wuri kaza, na yau da ruwan na faɗa mata zancen banza, na yi mata kabli da ba'adi. Har kawai ba a yi sahau ba a rinka yin kabli ana ba'adi. Na ce mata kaza, na ce mata kaza, na yi wa wanta kaza, wanta ma na yi mata wasiƙa, wanta ma na yi mata kaza. Haka kai da kanka zaka yi bayani, sannan kuma mutum ya kama titin wutar jahannama da kansa, ba wanda zai cika nan. Ba ka kanka lokaci kake. Babu yanda za a yi ka ji ka gamsu ka samu kwanciyar hankali in ba matarka ce ta aure ba. Lokacin da ka kammala fasikancin ka, tsufa ya zo maka, kake dab da mutuwa, lokacin za ka rinka cizon yatsa, me yasa ne aikin banza a baya? Ya Ubangiji, a bani rarar lokaci in samu in yi istighfarin da za ta yi kabarin din musulman da ne a baya. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ba haka ya kamata mu daina yaudara, mu zanto masu yin tausayi. Ba za ka so yarka ta wulaƙanta ba wata rana, dan me za ka wulaƙanta yar wani? Ba za ka so kanwarka ta wulaƙanta ba, dan me za ka tursasa kanwar wani? Dan me za ka yaudari kanwar wani? Duk ya kamata mu sanya wannan tsoron Allah din, mu samu raqaba a tattare da mu da tsoron Allah. Kuma jihadi ne, domin babu matsala a ce ga mace ga namiji, kuma za su shiga karatu tare, kuma su fito tare, kuma dukkanin su baligai, kuma ba mu yawa wani faɗa. A nan gurin ake gane masu imani da marasa imani. Idan ka ware kanka daga cikin sauran, ba wai kai dan baka sha'awa ba ne ba, dan duk wanda ya nisanci mace dan shi baya sha'awarta ko dan baya da mazakuta, wannan baya da lada, baya da zunubi. Wani jihadi yayi? Haka jihadi yayi ba. Baya da lada ko nasisin kwabo. A ce da an ce ai to baya da lafiya fa, to me ne baka da wani lada a wurin Allah. Lada shine kana da sha'awar, ga su ka girma ka isa auren kamar dan autan samudawa, to amma ko baka da halin auren, ko kana karatu sai ka kammala ka samu aiki, ko kai kaza kai kaza, shikenan sai kake azumi Litinin da Alhamis, karatun Qur'ani, kawar da kai da sauran, ka samu dai kai jihadi ka kurɗa ka fita. To wannan shine zaka samu babban matsayi a wurin Allah ranar tashin kiyama. Amma dama baka da sha'awa kana sun sabo, ai baka da wani lada a wurin Allah. Abinda kana da sha'awa amma ka hana kanka shine wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda tsoron tsayawa gaban Allah ya hana zuciya abin da take so, abin da kowa ke so shi ma yana so, abin da in duniyar suke so shi ma da so. Kalmomi ne na yaudara shi ma yana da su, wasiƙa ce shi ma zai iya rubuta ya kashe dare ya rubuta wasiƙar ya yayyafa mata turare ya yi wane ne, duk ba haka ake ba, shi ma ya iya duk abin da za a yi, duk abin da za a ce shi ma ya iya, ya iya kurɗa kurɗa, amma tsoron Allah ne ya hana shi, tsoron Allah ne ya hana shi, tunawa tsayawa a gaban Allah ne ya hana shi. To wannan shine mutum na gari. Kuma duk irin barnar da kai a baya, kar ka ɗauka cewa ka kai matsayin da Allah ba zai gafarta maka ba. Allah ya kul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
Ya bayi waɗanda suka ƙetarewa kawunan su iyaka, kar ku ɗebe tsammani daga ramar Ubangiji. Ka dawo ka tuba, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi tubanka. Ki dawo ki tuba daga duk abin da kike, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi tubanki. Saboda haka aikin da ke kanmu shine ya za mu yaki zukatanmu, ya za mu mu jawo hankalin kannan mu, ƴan uwan mu, dangin mu da suka samu kansu cikin yaudarar shedan. Shedan ya shirya musu gadar zare, suna tafiya a kai ba tare da sun fahimta ba. Mutum ba zai gane ba sai lokacin da ganewa ba ta da amfani. In yarinta kake ji, zaka zo ka tsufa. In kana jin rayuwa ne, to zaka zo kuma mutuwa ta zo maka. To ya kamata mutum ya kasance ya ribaci rayuwarsa kafin mutuwa, ya ribaci ƙuruciyarsa tun kafin tsufa ya zo masa. Ba ka da tabbas a gidan duniyar nan, mutuwa tana iya zuwa a kowane lokaci, ba kuma sai an baka notice ba. Ba wani mala'ika da ya baka takarda a rubuce cewa ai sai ka tsufa sannan zaka mutu. Mutuwa, wani ya mutu tun yana cikin kafin, wani an haife shi kafin ranar suna ya mutu. To balantana kai da kai numfashi har shekara 20, 25, 30, sai ka ɗauka cewa a'a, ai yanzu da saura, ma'ana sai na fita daga jami'a, na yi aiki, aikin ma na shekara 30, sannan kuma bayan na yi ritaya na dawo gida ina zaman karanta jarida da zage-zage a gindin bishiya sannan in mutu. Ba wanda ya maka wannan alƙawarin, ba wanda ya maka wannan alƙawarin. Za ka iya mutuwa a kowane lokaci. Tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafi ko a zaune, ba ta ko kunyar suwa ne, da tana da makangari ne ai da lamaru bai mace ba. Dubi dai Fir'auna, ya shi ne ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makare shi, bai kai da abin da ya nufi ba. Mutuwa ba ta tabbas. Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara aiki ba ta bar fanko mara kwabo ba. An ɗauki sarki ya mutu ya balantana kuma talaka wanda ba da kofi siriti. Saboda haka ya kamata mu yi wa kanmu faɗa da sauransu. Abu na ƙarshe wanda zan tsaya a kai, don na ga cewa duba ta kusa ƙare, akwai shakka babu. Abu na ƙarshe da zan faɗa mana shine, a matsayin mu na wanda muke karatu, a matsayin mu na matasa, mazan mu da matan mu, mu tuna kalubalen da ke gaban mu a matsayin mu na musulmi a wannan ƙasa. Muna ganin yadda rayuwar musulunci take, matsayin musulmi a ilimin boko, matsayin musulmi a siyasar Najeriya, matsayin musulmi a tattalin arziki, matsayin musulmi a noma, matsayin musulmi a zamantakewa. Muna ganin yadda al'amura duk suke kurkurcewa. Ba waɗanda nauyi ke hawa kansu irin matasa. Su ne wanda wajibin su tsaya su yi tunanin ya za su yi su fitar da al'ummar su daga cikin kalubalen da ya kanan da ita ko ina. Babu yanda za a yi kuma mu iya fitar da al'ummar mu daga cikin halin da suke ciki na talauci da jahilci da rashin sanin manufa, da yadda ake danne mu. Waɗansu 'yan tsiraru, mun fi su yawa, mun ninka su a yawa, suke danne mu. Ba yanda za a yi mu iya fita daga cikin wannan kalubalen sai yayin da ya kasance mun baiwa ilimi muhimmanci, ilimi na addini da ilimi na zamani, duka guda biyan ana tafiya da su kafaɗa da kafaɗa da juna. Kowanne yana kan matsayinsa. In ni dan Arabiya ne, in tsaya kan Arabiya in fahimta. In ina karanta Islamic studies haka, wanda yake dan boko ya tsaya ya fahimci boko yadda ya kamata. Kowanne fanni mutum ke karantawa a rayuwa ya zanto da gaske yake, kuma ya zanto da manufarsa. Babu yanda za a yi jahilai su iya fitowa a yi fito na fito da su a kowane fage a rayuwa a duniya. An wuce lokacin jahilci. Saboda haka dole sai mun tsaya mun yi karatu da gaske, mu sani me ya kawo mu nan gurin, dan me iyayen mu suke tallafa mana ko dukan wanda ke tallafa mana, dan me ƴan uwan mu ko dangin mu suke tallafa mana, sun ɗauki nauyin mu dan mu zama nagari. Bai kamata mu ɓata kan mu lokaci ba. Shekaru 4 da mutum zai na jami'a, ko shekaru 5 ko 6 ko 7, za su zo su wuce, ya kasance kamar an yi ruwa an kafe. Bai kamata mu kai wa jami'a shiga shan tun kadangare, ka fita wannan ƙofar, ka fita can, baka ɗauki komai a ciki ba. Da haka wannan shine abin da ya kamata matasa masu kishi su sa a cikin zuciyarsu. Wallahi babu yanda za a yi mu iya fuskantar challenges din da suke facing din mu a nan Najeriya ko a duniya gaba ɗaya sai da ilimi. Kullum nakan faɗa wa samari, bai fi sati 2 ba na yi lacca a Ramat Polytechnic a Maiduguri, na faɗa wa samari wannan cewa waɗanda yau suka zanto sun gagari duniya, babu gidan da ba a san su ba a duniya, ko gidan kafiri ko na mummuni, su wane ne? Su Usama bin Laden da Ayman Zawahiri da Sulaiman Abu Jais da su wane ne? Wannan dai rukunai da ake kira na tanzimul qa'ida, wanda suka kalubalanci duniyar kafirci, America, ina CIA, ina FBI, ina dukkan wani mai ɗin sun kasa kamo ko bayanin a ina suke. Tsammanin ka jahilai ne? Ba jahilai ba ne ba, ba wasu zaman kashe wando ba ne ba. Ayman Zawahiri medical doctor ne, Osama bin Laden engineer ne, Sulaiman Abu Jais ne kawai a cikin sun karanta Islamic studies. Amma tsarin da suka ɗauka a kan cewa shine dukkan wanda zai zama cikakken memba na rukunin su, wani adadi ne na mutanen da ba su da yawa, amma tsarin da suka ɗauka kansu shine mafi ƙarancin karatun ke kasance kana digiri. Amma duk wanda yake ƙasar digiri ba abokin tafiya ba ne ba. Irin su sai da a faɗa musu me ya kamata ku yi sai ku yi, amma su ba za su zo su tattauna a tsara wani abu da su ba, dan ba sa fahimtar da ake cewa in ana tattaunawa.
An zo daidai matakin su, abin da ya kamata a faɗa musu to sai a faɗa musu sai su. Sai kenan mafi karanci ka haddace rabin Qur'ani zuwa abin da ya sama. Ko me kake ka zama, kana karanta medicine ne, kana karanta engineering ne, kana karanta political sciences ne, kana karanta ne, ka dai haddace 30 zuwa abin da ya sama. Ka'idar kenan. Abu na uku, dukkan waɗansu nafilfili na dare, nafilfili na azumi, Litinin da Alhamis, azumi uku a kowane wata kana yin su. Sannan ka ɗaukar wa kanka ka'ida ba za ka yi ƙarya ba. Ka ɗaukar wa kanka ka'ida waɗansu kaba'ira na zahiri da ake ganin mutane da su, zina, neman mata, san giya, waye, duk kai ba za ka yi ba. Sannan ka ɗaukar wa kanka ka'ida dukkan wata na'ura ta zamanin ka sai ka yi ƙoƙarin ka iya ta, ko mun bala'i, duk yadda za a yi. Ka iya keke, ka iya mashin, ka iya mota, ka iya jirgin ruwa, ka iya swimming ma ka iya wannan, idan an jefa ka cikin ruwa za ka iya wucewa, sauransu. Sannan ka iya sarrafa na'urori na zamani da telefon da telef da kwamfuta da kowace tsiya, duk wata mayata ce ka iya. Ya mutanen da za su je su sayo bindiga, sai mutum ya kunce ta ya mayar, ya kunce ta ya mayar sau 100, in ya san cewa a karo na 101 za ta yi daidai, sai ya yi haka. Da haka komai suke saya yanzu za su saya a hannun Amerika, su kuma su zo da technology ɗinsu nasu na kansu ba na American ba, kuma su canza abu. Kuna gani ko da kasa da suka aika wa wata gidan talabijin na United Arab Emirates da aka sa a yau ɗin nan na abin ta hanyar telefon ne suka buga namba, suka ce a bugo wannan lambar, ana bugo namba kuma suka aika da saƙon, kuma daga baya aka nemi san wayar aka rasa a ina take, kuma a cikin Pakistan ne. Duka bai fito 24 hours suka yi wannan. Sai kike da tsammanin ka jahilai kawai wanda suke zaune a kan titi su ci gyaɗa da amaro su kwalake su yi zage-zage za su yi wannan?